Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take fitowa a guje lokacin da ta ji wata murya kamar ta Muktar tana kiran sallah. Yanzu za mu ɗora. Birki ta ja a falon, zuciyarta na wata iriyar bugawa, idanu ta shiga rarrabawa, ƙwaƙwalwarta ta ɗaure tamau. Muryar na ci gaba da ratsa kunnuwanta cikin daddaɗan sautin karatu mai ƙunshe da muryar Muktar. Me za ta aikata? Abinda ta kasa baiwa kanta amsa kenan. Ya Muktar, ya Muktar. Ta soma faɗa hawaye na zubo mata. Shigowar Laila a guje, wadda fitsari ya koro ta daga wajen sallar, ya dawo da ita a hayyacinta. Bata jirayi ƙarasowar Lailan ba ta isa gare ta, ta riƙe kafaɗarta. Laila, wa ke karatun sallah a masallaci? Muktar ne? Dariya ta saki tana kallon ta tare da yin tsalle alamar fitsarin ya matse ta. A'a, yayana ne fa, duk azumin shi yake jan sallah, ta faɗa tana zillewa ta ruga banɗaki. Sam bata fuskanci bayanin Laila ba, ban ta jira Anty Dije ta dawo. Shi ke limanci fa, nan da goman ƙarshe zai tafi a Saudiyya yake sallah, sai dai Malam Usman ya ƙarasa. Firgigit tayi tana duban Anty Dije, sai ta kaɗa kai kawai ta juya jiki a sanyaye zuwa cikin ɗakin nata ba tare da ta furta komai ba. Zama tayi bakin gadon tana jingina da jikin gadon, tamkar wadda aka zare wa laka, ta kasa komai. Ta kasa kowane irin tunani, murya ce kawai ke ratsa dodon kunnenta tana mata shawagi. Runtse idanunta tayi ta koma ta kwanta a gefen hannun damanta. Wani abu take ji yana zagaye kanta kamar ana yamutsa ƙwaƙwalwarta. Haka hawaye ya cigaba da tsiyaya ta gefen idanuwanta. Sallar da bata iya ba kenan har aka kammala sallar. Laila ta shigo kiranta ta zo su ci abinci. Can ƙasa ta amsa mata da ta goshi sai anjima za ta ci. Haka ta cigaba da kwanciya tana ganin tarin miss call ɗin Abdulrahman, amma ta kasa ɗagawa har ya gaji ya bar kiran ya turo mata text. Baccin dole ne ya ɗauke ta. Bata wani jima ba ta farka, har lokacin tana jin wata iriyar damuwa na ratsa ta. Sallar isha'in da bata yi ba sai sannan tayi tarawih ɗin raka'a 7 har da wuturi. Daga ranar karatun shi ya zame mata abin sauraron ta daga sallar isha har a kammala. Sosai karatun da muryar ke ɗebe mata kewa ya sanya ta nutsuwa. Wani lokacin tana ji tana hawaye dan ba ƙaramin tuna mata Muktar yake yi ba. Babu wanda ya san halin da take ciki sai ita kaɗai. Kawai dai Anty Dije ta ga ta rage walwala, bata kawo komai ba, ta ɗauka ibadar da ake ciki ne. Haka aka kammala azumi shirin cif. Ranar 21 sai ta ji ba wancan muryar bace, duk sai ta ji ta damu. Ji take kamar ta fita ta gano me ya kawo wannan sauyin. Da bisani ta tuna Anty Dije ta gaya mata goman farko da na tsakiya kawai yake jin sallah, to wannan wane ne? Babu shakka ba dan Anty Dije ta san shi ba, babu abin da zai hana ta ce Muktar ɗinta ne. Baki ɗaya sai ta ji su koko, ba ƙaramin daɗin jin muryar take ba. Ranar Uncle Faruk ya shigo musu da kayan sallar su, kowannen su kala shida shida a ɗinke. Sumayya, Laila da Anty Dije kam har da mayafai, takalma da jakunkuna. Daga mayafin kawai Sumayya ta yi ta ajiye gefe. Tun mutuwar Muktar ta sake ƙanƙame hijabi, duk da cewa dama al'adarta ne sanya shi, sai dai a baya tana sanya mayafan lokaci-lokaci. Anty Dije ta lura sai ta bada sautin yadin hijabai masu kyau aka yi mata irin waɗanda take so. Anty Dijen ita ta sanya kuɗin su ta saya musu ɗan kunnaye da awarwaro da sarƙa fashion designers masu kyau kala uku-uku. Washe gari aka yi aike daga gidan Baba Faruk, duk da cewa jiya ya dawo daga Saudiyya, shi ma za su taho tare da iyalansa a ranar sallah. A ƙasarsa yake nashi bikin sallah saboda ziyarar da ake kawo masa ta ko'ina, abokai, 'ya'ya, jikoki, 'yan uwa da abokan arziki. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne sanye da uniform ɗinsu, a mutunce ta gaida Anty Dije sannan ta miƙa mata wata ƙatuwar baƙar leda da ke ɗauke da tambarin wani kamfani da ke Dubai. Kamfani ne da ya je mallakin ɗaya daga cikin iyalan Baba Faruk ɗin. Shahara da ɗaukakar kamfani ɗin ya sanya wasu suka saka jarinsu a ciki. Kiyi haƙuri Umman Khalifa.
Tun jiya Baba ya ba da saƙon, sai yau na samu sauƙin aiki, muna ta ayyuka ne. Babu komai Shema'u, Baba dai kam bai gajiya, Allah ya sa a gama lafiya. Murmushi tayi, Baba ba dai alkhairi ba, ko mu bai mana mu kaɗai har 'yan uwa na kusa alherinsa bai bar su ba. Ina zaton wannan karon har baƙuwarki da nata kayan. Naji kamar ita tayi wa Baba abincin kwana 20 ko? Dariya Anty Dije tayi, Sumayya i ita ce. Ai Baba na jin daɗin abincin nan kam ƙwarai, rannan har yasa aka kira ta su gaisa sai yayi baƙi kuma ya sha'afa. Allah sarki, ai idan suka dawo da kaina zan tura ta ta gaida shi. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ci gaba da shirya musu zuri'a. Amin ya Allah, Shema'u ta faɗa tana ficewa. Juya ledar Anty Dije tayi tana murmushi. Tambarin kamfanin kaɗai da ta gani ta san ba kaya ba ne masu ƙananun kuɗi. Buɗe ledar tayi ta fara zaro su. Doguwar riga ce irin ta mata mai bala'in kyau da tsari, wadda aka zauna aka yi wa aikin duwatsu daga sama har ƙasa. Iya dutsen kaɗai idan ka kalla ka san ba ƙaramin kuɗi zaka sanya ba kafin ka mallake su. Yadin kansa abin kallo ne bare dutsen. Guda ɗaya baƙa ce sai ɗayar fara ce ƙal da aka yi wa aikin baƙaƙen duwatsu, ɗayar kuma ruwan jinin kare ja ba ɗau ba, ta ɗan rusuna amma ba kai duhun maroon ba. Tana duba size ɗin rigar ta gane su ne na Sumayya. Kowacce akwai veil da ya dace da ita. Murmushi tayi ta san aikin Amira ne wannan. Wani shegen fashion mai zubin gwal guda ɗaya da bangles ɗayansa. Haka na Laila suke dai bambancin tsawo da kala. Ta san Laila kam za a sha murna. Duk shekara ya saba haka yake musu. Duk cikin kayan sallarta ta fi ji da kayan gidan Baba Prof. Maza ma baki ɗayansu jallabiya ce irin ta maza mai tsada, sai gezna wadda kana mata kallon farko ita ma ka san an sha kuɗi kala bibbiyu, duk kaloli iri ɗaya. Sanda aka kawo su Sumayya basa nan sun tafi wankin kai, da suka dawo baki ɗayansu baki suka saka. Zata iya cewa banda lace ɗin da aka bata ta ba kaya masu tsada haka, ko lace ɗin ta tabbata bai kai kuɗin waɗannan ba, yana ajiye ma bata kai ɗinke shi ba. Godiya tayi sosai kamar suna wajen tare da yaba ɗimbin karamcin iyalan gidan. Cikin ranakun goman ƙarshe su kaɗan bata yi sanyi wajen zabga addu'a gare ta da ɗanta da sauran yaran musulmi ba da al'umma baki ɗaya, musamman ranakun da suke mara, wato ranakun da ake tsammacin daren Lailatul Qadr. Tayi addu'ar samun kyakkyawar rayuwa da kuma kyakkyawar ƙaddara, sai ta dinga jin nutsuwa da kwanciyar hankali, tsoro da damuwar suka dinga raguwa a hankali. Ran 29 ga wata aka tabbatar da ganin watan sallah, washegari idin ƙaramar sallah kenan. A gajiye ranar suka dawo suke don wuni suka yi gidan ƙunshi, da cewa Sumayya tayi ma bata yi ba za ta yi ba. Anty Dije ce ta matsanta mata tilas ta bi su, ga wainar shinkafa da ta tsara za ta yi musu a ranar sallah. Allah ya taimaka kafin ta kwanta ta yi miyar ta. Zumuɗin zuwan sallar take sosai wannan karan, saboda Uncle Faruk ya ce sallah da kwana 5 za su tafi Kano. Aƙalla za su yi sati guda sannan su dawo su fara shirin tafiya London. Ƙarfe 10 na safe tuni an sauko daga sallah. Zuwa lokacin Sumayya ta kammala aikinta. Wankanta ta yi ta shirya cikin ɗaya daga cikin ɗinkin da Abban Laila ya musu. Ba wani make-up ta yi ba amma kayan sun mata kyau. Rabon abincin sallah Anty Dije ta yi kamar yadda ta saba. Da yammaci su Laila da Khalifa na ta haɗa barka da sallah sababbin kuɗi baki ɗayansu. Baki ya ƙi rufuwa sai shigowa suke suna bawa Sumayya labari, su ce wancan sun zo gidan Baba Prof, su wa'anne sun zo, ita kam kusan bata san su ba, sai dai ta ce musu to. Dariya Anty Dije tayi, abokansu ne jikokin Baba Prof, ƴaƴan babban ɗansa da mai bi masa. Kin san duk wani da nashi da jika ne a gida yake sallah. Abban Lailan nata baƙi wasu na zuwa wasu na tafiya, kusan hakan suka wuni. Wajen 5 tana saman ɗakin Anty Dije tana gyara mata, saboda yau baki ɗaya ta kasa zama saboda baƙi. Hayaniya ta dinga jiyowa da ƙaran motoci. Sau ta miƙe a hankali ta yale labulen tare da buɗe ƙofar da zata sada ta da balcony ɗin Anty Dije da ke saman. Ta fiye buɗe shi ba sai lokacin zafi ko kuma idan ta gama, saboda idan ka fita kana iya hango jama'an waje, su ma suna iya ganin ka, musamman da yake yana center ɗin tafkeken gate ɗin shiga gidan su Amira. Duk da cewar wancan babbar ƙofar da aka fi shiga wadda jami'an tsaro ke gadin ta tana ɗaya daga layin nasu, wannan a nan suka fi harkokin su. Motoci ne na alfarma ƙirar zamani wanda ke ɗauke da lamba mai tambarin sunan Baba Prof, wanda hakan ke alamta mallaki ne na ahalinsa. Kimanin mota shida ko.
Kowacce na ƙoƙarin shiga ba tare da wata gogi ba wata ba, sai da suka kammala shiga baki ɗaya sannan waɗanda suka wangame gate ɗin suka rufe shi. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta juya ta koma cikin ɗakin da hakan yayi daidai da shigowar Anty Dije. Kai, har kin gama? Tana duba yadda ta gyara kayan. No, ban gama ba, inji Sumayya tana ɗan kishingiɗewa. Kinga yanzu Abba Laila ke gaya su Baba Prof sun dawo, amma dai wannan karan zaki ki masa sannu da zuwa ko ku gaisa. Ɗan murmushi ta saki tana yamutsa fuska. Eh anty, amma dai ba yanzu ba ko? Ni ma ai ban ce yanzu ba. Kin ji an ambaci maƙiyinki shiga gidan Baba Prof ko? Dariya ta tuntsire da ita har tana kwanciya ganin yadda antin tayi maganar. Washe gari da yammaci 4:20, bayan ta gama yi ma Anty Dije komai, sai ta shirya cikin wasu kayan nata Swiss ne mai asalin tsadar da aka yi mata ɗinki na riga da skirt. Babu kwalliya a fuskarta kamar koyaushe. Tun bayan rashin Muktar cikin rayuwarta illa hoda, jagira da lipstick saboda hijabi mai hannu, wannan karon ya iya gwiwarta ta zura wanda yayi matching da lace ɗin jikinta. Yayi kyau sosai, kayan sun haska. Tunda take leƙe-leƙe na zuwa gaida Baba, hakan ne yasa ma ta tsiri masa dambun zallar tsokar kaza. Anty Dijen ita ta sake turo ƙofa ɗakin karo na biyu tun bayan shigar ta wanka. Baki gama bane har yanzu? Na gama anty, ta faɗa tana fesa turare. To sai dai fa ki shiga ke ɗaya, kya tare Laila a can, duk suna can gidan. Ta kasa jiran ki don naji tana kamar za su park ne. To, ta faɗa ba don ranta ya so ba. Takalmi ta zura mara tsawon dudunni sannan ta fito. Daga ƙofar gidan ba haka gane gidan na ƙunshe da baƙi ba sai ka kai shiga harabar gidan. Yara ne da ƴan mata kala-kala waɗanda kana duban yanayin su, shigar su zaka tabbatar da cewa lallai boko ya ratsa su. Wayewa da kuma sanin kam duniya, kamar yadda group group ya rabu haka kowacce da irin tata shigar. Ta wannan tana wancan, nan da can zaka ga mutum biyu, uku har huɗu ma a tsaitsaye, kowa na sabgar gabansa saboda wadatar guri da kujerun zama a ko'ina wanda suke nuna lokaci irin wannan ake fidda su ayi amfani da su. Sai ta so ta ruɗe baki ɗaya, ta dinga takawa a hankali tana tunanin inda zata shiga. Muje na raka ki, na ga alamar koyaushe tsoron shigowa gidan nan kike, wani ne za ya kama ki? Taji an bambata daga gefenta. Waiwayawa tayi a hankali. Mahmud ne yayi adon shi cikin shadda ruwan sea blue, ta masa kyau sosai, ta fidda ainihin surarsa. Murmushi ya subuce mata, sai ta girgiza kai tana gaida shi, ya amsa mata fuska a sake suka fara takawa ciki. Na ga kowa tun daga ranar sallar da muka dawo zuwa yau, amma ke kam ban ganki ba. Su Laila tun ɗazu suna gidan nan, zaman gida bai damun ki ne? Murmushi ta saki tana kaɗa kai. To ina zan je ba wanda na sani, dan fa nan gidanku ne, ko baki ga yadda su Laila suka maida shi gidansu ba? Haka ne, ta amsa dan bata san me zata ce ba. Shi ma shirin yayi suka ci gaba da takawa suna gab da shiga ɓangaren Anty Mama yace, dama dai wani abin daɗi kika kawo Baba, yau a gunsa zan maƙale. Kin san ni da Yaman ba mu cin abinci idan aka yi ba da baki har sai an kawo mana gidan Maman Khalifa. Yace shi kam bai gane wannan wayon namu ba da muke maƙale masa a kwanansa, har gwara ni gwauro ne, shi fa yaya fa. Dariya ya bata har sai da ta murmusa, ta fuskanci Mahmud irin mutanen nan ne masu barkwancin faran-faran da sauran sabo da mutane. A falon Anty Maman suka ci burki, wasu ƴan mata ne zaune a falon, su biyu na saman kujera, biyu na ƙasa, kowacce ta baje kayan kwalliya suna make up. Baki ɗayan sun cika falon da hira da karaɗi. Kayan sawar su na ajiye gefe da alama fita za su yi wata unguwa. Kana duban su zaka san suna ɗaya daga cikin baƙin da ke karɓa a irin wannan lokaci. Sallaman Mamun ita ta janyo hankalin su. Anty Mama kawai ya faɗi ɗaya daga cikin su wadda ke ƙoƙarin ɗaura ɗankwalin da tace tana ji kicin. Juyawa yayi ya dubi Sumayya, idan baki gaji ba mu je, bata cikin nan. Bata ce komai ba ta bayan sa yayin da ƴan matan suka bi shi da kallo. Wadda ke ɗaura ɗankwalin ta taɓe baki. Kishi ne fal bayyana a fuskar ta. Ta kusa da ce ta zunguro ta ganin yadda take bin su da kallo. Ya dai? Ƙaramin tsaki ta ja, ni kam ban san me yasa Allah ya zuba wa mazan gidan nan girman kai ba. Suna jin kamar su kaɗai ne halittar maza da Allah ya ƙirƙira a ƙasa. Jibi kamar bai san wace ni ba. Dariya wadda ke shafa fauda ta ƙalƙale da ita sannan ta tsaida da abin da take. Ke ma kin san su isin sun kai su yi girman kai. Kar fa ki manta su suwaye. Kina zaton za su samu bagas ne? Ni kam ban ga laifi ba dan sun yi girman kai, sun kai su yi ne. Ki bi a sannu, idan da rabon ki zaki shiga familin Prof. Ni kam tuni na sallama. Ta faɗi tana ci gaba da murza hodar ta. Shiru dai bata sake cewa komai ba sai ci gaba da gyara ɗaurin ɗankwalin nata cikin sanyin jiki.
Bayan suka zagaya sai ga su cikin wani ƙaton kicin wanda idan ba wajejen kayi ba lallai ka san da zaman sa. Kicin ne babba mai ɗauke da electrics kala-kala daban-daban, manyan tukwane, kayan girki nau'i daban-daban. Kicin ne da ma'aikatan gidan ke haɗuwa su yi amfani da shi duk lokacin bikin sallah irin wannan, bikin suna na gidan idan ya tashi. Gaida Sumayya tayi tare da yin musu sannu da aiki. Antin na tsaye da jar shadda wadda ke ta maiƙo da ƙyalli, ɗinkin bubu da aka yi wa adon baƙin zare. Duk da ta samma shekara 40 da kusan 5, amma sai ka zaci 'yar shekara 30 ce. Anti Mama kam ba dai ado ba, tana saɓe da wata kyakkyawar yarinya wadda aƙalla za ta yi shekara 1. An mata kwalliya cikin riga da wando, gashin kanta kuwa an yi ribon ne kala ɗaya. Ma'aikatan take sanarwa me za a dafa a mazaunin abincin dare a gidan baki ɗaya. Ah Mahmud, ya dai? Kun fasa tafiyan ne? Ta faɗa bayan sun gama gaisawa da Sumayya, shi kuma yana jan yarinyar da ke kafaɗarta ɗin da wasa wadda da alama ita jikar gidan ce. Sumayya na tsaye gefen ta, antin riƙe da hannunta ɗaya. A'a, wannan mai tsoron shigowa gidan ɗin ne na rako za ta gaida baba. Murmushi ta yi tana kallon Sumayya. Hakanan Sumayya take burge ta tun ganin farko, da alama za ta yi nutsuwa, ba ta da rawar kai da fi'ili irin na 'yan matan zamani. Shigar ta kaɗai ta tabbatar mata cewa daga gidan babban gida ta fito, ko ba gidan da suke da kuɗi ba da ababen more rayuwa. A'a, babban gida na nufin gidan mutunci da karamci, gidan da aka san tattako, gidan usuli, ilimi, tarbiyya da wadatar zuci, gidan da ke cike da tarbiyya da daraja. Ba tsoro ba ne, baƙunta ce, inji antin tana murmushi. Kasa da antin ya matso bayan ya ajiye mata kwanon. Ni dai anti gashi nan, a tuna da ni idan baba zai ci abin da ke cikin kwanon nan. Hararsa tayi, haka fa an ƙi aure an bi an takura wa miji, kun ƙi barin sa ya ɗauke komai zai ci sai kun taya shi. Dariya ya sanya ya fice tare da faɗin, wannan tsohon mijin naki anti ana ji da shi. Ita ma dariyar dai saboda ta san halin zolayan Mahmud. Ƙarasa lissafi musu abin da ya dace tayi sannan ta dubi Sumayya. Bismillah. Ta soma ƙoƙarin tafiya tare da ɗaukar kwanon. Ganin hakan ya sanya Sumayya matsawa kusa da antin ta miƙa wa yarinyar hannu. Zuba wa Sumayya ido tayi tana kallon ta. Dariya anti tayi, wannan uwar ƙiwa Allah ya sa ta yarda. Uwarta na can ta tafi yawon salon ɗin da ba a yi shi ba sai yau ta bar ni da rigimammiya. Kamar ta ji kuwa abin da antin ta ce, sai ta miƙa wa Sumayya hannu alamar ta ɗauke ta. Anti ba har masu aikin ta ba su dariya saboda kowa ya san ƙiwarta da kowa take yarda ba. Lallai kin cira tuta mai sunan Umma. Ta kira Sumayya da haka tana sunan wace gare su. Murmushi ta ɗanyi ta bi bayan antin tana duban yarinyar, sai ta tuna mata Abdallan ta ko yanzu me yake, tana kewarsa sosai. Ta gwaggo Lahadi ta yi ta gan shi, sai kuma tuna yaranta wanda ke taya ta zama tun suna tsohon gidansu da Muktar. Sunanna kam ta sanya su sun girma, tana saka ran insha Allahu da zarar ta koma za ta ziyarce su. Ita kam ta san cewa son yaron a jinin ta yake, haka halittar ta take. Duk inda ta ga yaron ya dinga burge ta tana kallon kenan. A hankali suke ratsa gidan. Mamma na jin ta hira kaɗan kaɗan, jefi jefi suna gaisawa da mutane akan hanya wanda da alama ba su haɗu ba ne tun safe sai yanzu. Ba mamaki saboda girman gidan wanda ya haɗiye duk bakin da ke ciki tun daga farkon shashi ta tabbatar da cewa akwai bambanci da sauran sassanin gidan. Anti dai na gaba tana bin bayan ta, yarinyar na cigaba da kallon Sumayya tare da yi mata shirman surutu irin na yara da ke son koyon magana. Ita kuwa na biye ma anti na bin su da murmushi har suka isa ƙofar da za ta sada su da babban falon da ke mallakin mai gidan ne. Dattijo ne mai shekaru 65 zaune kan ɗaya daga cikin kujeru na alfarmar da ke zagaye da falon. Haiba, kwarjini da kamala sun bayyana ƙarara kan fuskarsa. Allah ya masa baiwar furfura tun daga gemu zuwa kansa. Farin gilashi ke sanye a fuskarsa baya ga shaddar da ke jikinsa fara sol, dogon wando da riga mai gajeren hannu iya gwiwa. Da alamun akwai babbar rigar su wadda bai sanya ta ba. Gefensa ɗaya hannun dama samari ne guda uku wanda ke ɗaure da shi yana fuskantar su sosai. Bisa alamu magana suke mai muhimmanci. Kyakkyawan matashi mai cike da mai kyau, kwarjini, izza da haiba, sanye yake da irin kayan tsohonsa, bisa dukkan alamu anko suka yi. Shi ɗin ma fuskarsa sanye take da gilashin. Ɗayan hannun nashi na wasu matansa ne su biyu, sai mata guda biyu. Tunda suka shiga falon gabanta ke mugun faɗuwa sosai, ta dinga ƙoƙarin baiwa kanta ƙwarin gwiwa, saboda haka sai ta sadda kanta ƙasa har suka ƙaraso cikin falon suna sallama. Dattijon ne ya amsa da wasu daga cikin mazauna falon. Idonsa na kan antin da Sumayya har suka ƙaraso. Gefe ta samu ta zauna daga can kafet ɗin. Da sauri baba ya ce, "A'a, tashi ki koma saman kujera mana." Murmushi ta yi kanta na ƙasa, ta soma gaida shi tare da yi masa sannu da zuwa. Fuska sake tamkar ya san ta ya amsa mata. Anti ta dube shi.
Na san baka santa ba. Sake duban ta yana gyaɗa kai. Gaskiya kam, saboda na santa ko ta kwanta min. Kisan shekaru sun fara taurawa, sai a hankali. Sauran da ke zaune suka ɗan yi dariya, wanda mutum ɗaya da tun shigowar su ya ɗauke kansa ya maida hankalin suka cokam kan wayarsa yana tura saƙonni, haka nan ransa yake a ɓace. Ita ce wadda ka dinga ba mu labari ka kwashi girki na kwana 20 ka dinga zabga santi. Baki ɗaya dariya suka kuma yi saki, wanda ya ɗan ja hankalinsa har ya sanya shi ɗaga kai ya mata kallo ɗaya tak, ya sake maidawa kan wayarsa ya ci gaba da abin da yake. Masha Allah, Allah yayi albarka. Na ji daɗin abincin kam ƙwarai da gaske, Allah yayi albarka. Amin baba, nagode, ta faɗa cikin jin daɗi bisa ɗabi'arta ta son na gaba da ita wanda take sa ran addu'arsa za ta yi bin sa yayi mata albarka. Hannu ya miƙa wa Husna wadda ke hannun Sumayya ta kuma lafiya a jikinta tamkar ta santa. Ƙememe ta ƙi zuwa, sai ya zura hannun shi cikin aljihun rigarsa ya zaro alewa, kasancewar mai yawan kyauta musamman irin wannan lokaci da jikokinsa ke kasancewa a gidan tare da shi, hakan ya sanya shi baya rabo da alewa da sababbin kuɗi. Miƙa mata yayi take kuwa ta tafi gurinsa. Hannu ya sa ya ɗaga ta yana dariya, jama'a falon na tuya shi. Tsaki ya ja ƙasa ƙasa yana miƙewa, shi kan bai san me yasa abin dariya bai wa Mu'azzam wuya ba. Shi baki ɗaya ma bai ga abin dariya ba. Yarinyar ma tun da ta shigo baki ɗaya ma ya ji ransa ya ɓaci, musamman katse masa hanzarin da ta yi kan mahimmancin batun da suke tattaunawa. Ɗazun da yake da addu'a kada wani ya shigo saboda bai son abin da zai katse masa bayanin da ya ɗauko wa baban. Ya san mutum ne shi mai mutunta baƙo, ko me yake yi yana iya katsewa ya saurari baƙonsa. Sarai baba ya gan shi amma sai ya ƙyale shi. Ya san halin kayansa, sarai da idanu ya raka shi har ya fice. Ganin ya fita ya sanya saurin miƙewa. Baba, kada fa ya tafi ya bar mu. Je ku, don tsaf zai iya aikatawa, musamman da kun zo da tsarin da bai masa ba. Dariya suka yi sannan suka yi sallama da baban suka fice. Tambayar ta baba yayi kan wasu abubuwan tana masa amsa. A lokacin kanta a duƙe ta miƙe bayan wasu mintuna ta masa sallama. Sai anti ta ajiye masa kwanon tana masa bayani. Ƙwarai da gaske ya ji daɗi domin shi mutum ne da baya raina alkhairi komai ƙanƙantarsa, ko da ya fi ƙarfin abin ka bashi baya ganin ƙanƙantarsa, girmansa abin yake masa. Dakatar da ita yana faɗin, bari na baki Zamzam da bagaruwa ko? Ta fito ta faɗa tana murmushi. Antin tana kwatance cikin ɗakinsa, cikin sakanni ta shiga ta fito da wata jaka. Ba ita ba, Zamzam ɗin da na yi dawafi da shi. Mamaki antin tai don irin wannan Zamzam ɗin ba kowa yake bawa ba, da shi ya je dawafi, addu'o'i yakan zama magani cikin ikon Allah ga duk wanda ke jin larura ya bashi yayi amfani da shi. Duk da kasancewarsa tantagaryar ɗan boko amma akwai ilimin addini mai yawa tattare da shi. Jarka ce guda tayi tsawo ta faro ƙarami ya zuba mata, sannan ya cika mata leda da bagaruwa da dabino. Godiya tayi baban sosai kuma ji daɗin kyautar tasa. Tare da suka fito da antin. Anti, zan koma. Haba haba, daga shigowarki. Ƙwarai tsoro kike ji kamar yadda Mahmud ya faɗa. Na ko mutum mutuniyar taki Amira baki gani ba. Bayan ita tunda muka dawo take maganar ki. Na tabbata baƙi ke suka hana ta fitowa da tuni kin ganta. Sannan baki shiga kin gaida Ummi ba. San bata so antin ta ɗebe su mata wannan bayanin ba, amma sai ta sadda kai tace, to bari na shiga. Yau baki gaida Umman Khalifa don Allah idan kin koma. Na san ita ma baƙi sun hana ta leƙawa. Duk irin wannan lokacin sai haƙuri baƙi muke da su. To za ta je. Tabbata sanda antin ke yunƙurin amsar Husna, nan ma ƙi ta. Dariya anti ta dinga yi, shikenan ku je da ita, kin samu ƙanwa. Idan tayi kuka ko Laila kaya ba da ta kawo ta. To anti, ta faɗa tana dariya tare da yin gaba. Baki ɗaya falon ya sauya ba kamar wancan karon da ta shigo ba, da alama gyaran azumin ne, komai ya canza a falon. Sai dai tun kafin ta kai ga ƙarasawa cikin falon zaka jiyo muryarta tana tsaye tsakiyar falon, hannunta riƙe da ƙugu tana zuba masifa bisa alamun da ƴan matan take zaune a falon take. Sun kusa su huɗu har da Amira da ke gefe tana shan askirim, hankalinta kwance kamar ma ba ta falon. To ba ni cike da iskanci, ran kowa sai ya ɓaci, wallahi ba zan ɗauki raini ba, kuma wanda ya fasa karɓo greeting cards na ƴan mata yana kawowa bai cika mu zuba ni da ku, aikin banza kawai. Tana gamawa ta juya a fusace tana taku kan tsiririn takalminta mai igiya. Kowa sanye da suturar al'ada banda ita, wando ne a jikinta irin na straight leg ɗin nan, sai riga one shoulder a jikinta. Gefe Sumayya ta janye tana duban ta. Dariya ta ji ƴan matan sun sake bayan fitarta, banda Amira bai ci gaba da abin da take. Ɗaya daga cikinsu ta ce, duk wayon amarya wallahi sai an sha manta. Sai a lokacin Sumayya ta maimaita sallamarta. Amira ce ta amsa cikin fara'a ta miƙe. Amira Umman Khalifa, kin kina raina wallahi. Sannu da zuwa, ga guri. Tana mata nuni da wata kujera da ke can gefe babu kowa.
Ƙarasawa tayi ta zauna gaban kusa da Amira tana cewa, "Ina kika tsinto wannan uwar ƙiwar? Daina kallo na kina wani saukar da kai banda ɗaukan kitson ki ba ma." Ta faɗa tana ɗan ɗaga murya da zaro ido, da alamu tana jin haushin irin ƙiwar da Husna take. Murmushi Sumayya ta saki tana dafa kan Husna wadda ta kwantar da kanta a ƙirjinta. "Dole fa ta miki ƙiwa, kina mata irin wannan haka. Allah ba ta da kirki." Gaisawa suka yi ta mata sannu da zuwa, sannan ta tambayi Umma, "Ummi na sama? Bari na miki kiranta." To, ta amsa satar kallon ta ƴan matan suka ci gaba da yi, ita kam hankalinta kan Husna tana mata wasa. Haka Amira ta dawo ta tadda su. Ba daɗewa Umman ta sauko. Abinda Sumayya ta ɗan lura da shi shine Ummi irin mutanen ne da ba su son hayaniya da yawan surutu. A mutunci ta gaida ta, ta amsa mata fuska a sake, ita ma tana son ɗaukar Husna, sai dai ita ma Husna ta watsa mata ƙasa a ido kamar sauran. Tilas ta barta. Sumayya na mamakin ƙiwar yarinyar. Bata wani jima ba ta yi musu sallama ta fice saboda yadda ƴan matan ke kallon ta. Dija ma ta yi mamakin ganin ta da Husna. Goya ta tayi bayan ta bata abinci, ba jimawa kuwa tayi bacci a bayan nata. Gab da magariba suka ji sallama a falon. Sumayya ce ta fito goge da Husna tana amsawa. Magidanciya ce wadda za ta doshi shekara 34, fuska a sake. Sumayya ta mata sannu da zuwa. Leƙa bayan Sumayya tayi tana riƙe baki cikin fara'a. "Wai lallai raino yayi daɗi, ashe kam da gaske tana nan ɗin. Ni ina can hankali na kanki uwar ƙiwa, ashe ke haye bayan mutane kina bacci abinki." Dariya Sumayya ta ɗanyi, sai lokacin ta fuskanci mamarta ce. Yunƙurin sako ta ce tana faɗin bari ta bata ita. "A'a, bar ta mana idan ba a matsa miki ba. Haba, sai ka ce bare da nan da gidan baba ai duk ɗaya ne. Kawai duk idan ta tashi na san za ta miki darunta, sai a zo a ɗauke ta." To, ta amsa tana gyara goyon. "Ina Anti Jije?" Ta ambace ta da sunan da suke kiranta a Kano, saɓanin yadda ta ji mutanen gidan na kiranta da Umman Khalifa. Yanzun nan ta shiga wanka, sarkin kwalliya wa miji. Idan ta fito ki ce ina gaida ta, ta faɗa da sigar zolaya, bisa alamu sun saba sosai. Bata farka ba sai bayan magariba. Sumayya ma shirin ta da isha'i. Ɗauko ta dai gangaro ta cire mata pampers tare da zuba mata abinci ta bata, sai da ta ga ta ƙoshi sannan ta saka ta a kafaɗa ta zura hijabin sallarta wanda ke kusa da sharar ƙasa, ta ce Khalifa ya zo ya raka ta. Tarwai gidan da haske kamar kowane lokaci, sai dai yau akwai yawaitar mutane harabar gidan. Sashin Anti Mama ta shiga ta ci sa'a ko ta tadda Maman Husna. Amsar ta dai tana yi wa Sumayya sannu da godiya. Tunda ta tako daga sashin Anti Mama ya zuba mata idanu, haske gidan kaɗai ya wadatar masa ya gane wace ita. Mahmud da ya ji ya gaji ya yi masa magana ya dafa kafaɗarsa, wanda hakan ya sanya shi ɗaga kai da sauri yana duban sa. "Mahmud, Sumayya ta nake gani a gidanku." Waiwayawa yayi zuwa inda ya ga Alƙasim ɗin na kalla, tabbas Sumayya ce ke tahowa. "Wannan Sumayya ce, ba Sumayyar ka ba." "Wallahi ita ce," Alƙasim ya faɗa a ruɗe. Dariya Mahmud ya saki. "Ai ta zo gidan sauƙi, amma fa ba abu mai sauƙi ba ne shawo kanta haka na fuskanta." "Please Mahmud," Alƙasim ya faɗa cikin damuwa yana haɗe hannayensa ganin Sumayya na gab da su. "Don't mind," Mahmud ya faɗa yana waiwayawa yadda za ta iya ganin sa idan ta ƙaraso. Sam bata lura ba da su da hasken da ya wadatar da gidan tamkar rana. Hankalinta na gefe can inda wasu 'yan mata ke zaune suna hira. Kusan ba su ɗauki hankalinta ba ma yaran da ke wasan kusa da su ne, wanda ɗaya daga cikin su ke kiran Abba na, da alama labarin abban nasu yake ba su. Tana ganin sa'o'in Abdallah a ciki ranta ta raya suna cikin farin ciki da gata. Saɓanin Abdallah da ke fatan zai tashi cikin farin ciki, sai dai bai san daɗin uba ba. Ƙwalla ta taru idonta, sai tayi hanzarin sadda kai ta ƙara saurin tafiya ta don ficewa daga gidan. Tun jiya ranta a cakule yake, haka nan ta wuni da tunaninsu cikin ranta, wanda ya haddasa mata kasala da mutuwar jiki wunin baki ɗaya. Shi ya ƙara mata kyawun fitowa waje. "Yi hankali kada ki faɗi," Mahmud ya faɗa yana duban ta. Cak ta tsaya tana duban shi tare da ƙwaƙulo murmushi. "Hala sauri ake a fice daga gidan namu." Dariya ma ya so bata, sai dai bata yi ba sai murmushi saboda damuwar da yake zuciyarta, tana tunanin Mukutar. Kad dai canfi ka canfa ne ko kaɗan. To na daina saurin. Ga baƙo kin yi, yana ta neman ki wata da watanni, sai yau Allah ya ƙaddara haɗuwar ku. A zabure kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya ta ɗaga kai, suka haɗa idanu da Alƙasim. Farin ciki yake ji sosai cikin ransa. Takowa ya gefen ta yana duban ta. Zakaran da Allah ya nufa da cara Sumayya, mai yiwuwa Allah ya ƙaddara wani lamari ne mai girma tsakanin mu, shi yasa ya haɗo hankali na Abuja gidansu abokina Mahmud, ashe rabon na ganki ne. Ba shakka tana ganin girma da ƙimar Mahmud, tunda shi ya soma tsaida ta. Banda haka da tun ta yankawa Alƙasim warning cikin daƙiƙun tare da kaucewa. Sanye yake da Wata zip sweater mai dogon hannu ta kamfanin Armani maroon colour, saboda sanyin da ya soma busawa sakamakon hadarin da ya haɗo ɗazu bai zub da ruwa ba, sai ya ba da sanyi wa garin baki ɗaya. Wando jeans baƙi sai higher top sneakers, hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa fito zuwa harabar gidan yana duddubawa. Kusan al'adarsa ce wannan lokaci irin wannan, kafin ya je ya kwanta sai ya dudduba ko ina saboda baƙin da ke da ya tabbata babu yarinyar da ta fita yawo balle a kai ga zuwa saurayi zance gidan. Yace duk mai buƙatar hakan ta bari idan ta koma gidansu ta yi abin da ta ga ya mata, amma ba cikin gidansu ba. Tsarin yayi wa Baba Prof, saboda haka bai ce komai ba. A irin hakan wasu daga 'yan matan waɗanda suke zaton wayewa ce gare su, ilimin su da gogewarsu ta kai wani mizani, sukan fita ciye-ciye ko siye-siye da samarin su. Wani lokaci sukan kai 10 ko 9 na dare basu dawo ba, yayin da wasu sukan maida harabar gidan filin baje kolin gayyatar saurayi su yi zance. Hakan ne ya sanya shi sanya wannan doka ta yi wa manyan daidai saboda tsarin tarbiyyar kowace yarinya har ta koma gidansu. Hakan duk wanda ke yawo ziyara gidan a wannan lokaci ya san da dokar, walau mace ko namiji. Cikin izza da ginshira yake takuwa tsakiyar harabar gidan yana ƙarewa kowace kusurwa ta gidan kallo da idanun shi. Ganin hayaniyar wajen ta soma raguwa, kowa ya soma shiga taitayinsa. Wasu suka shagala da kallon sa, wasu gulmarsa ƙasa-ƙasa na yi. Kamar ta sanya kuka haka Sumayya ke ji, yayin da Alƙasim kuma ya dage wajen ganin komai ya daidaita kafin ta bar wajen. Idanunsa ya sake wurga wani sashen a can saka musu mace ce tsaye da hijabinta har ƙasa, wani saurayi tsaye a gabanta, sai wani saga gefen shi. Ran shi ya matuƙar ɓaci, ya tsani ya sanya doka har ga Allah a karya. A ganin shi wannan ɗaya ne daga cikin alamun raini. Idanu ya zuba sosai ya dinga hango kamar Mahmud ne ɗayan da ke gefe. Cikin ɓacin rai ya soma takawa idanunsa na waje. San Mahmud bai ankara fitowarsa ba, shakka da tuni ya sallame ta. Ya riga da ya san halinsa, sarai mutum ne mai doka da aƙida, ba zai karya dokar wani ba, so shi ma kare a doka a karya tasa dokar a zauna lafiya. Mahmud ya ambaci sunan shi bayan isowar shigo. Wani abu ta ji ya cike ta tun daga tsakiyar kanta zuwa tafin ƙafarta da ta ji muryar Muktar gab da ita, kuma a bayanta kamar mai ciwon wuya haka ta dinga waiwayawa a hankali har ta kammala juyawa baki ɗaya. Tsaye yake har da hannayensa yana yi wa Mahmud da Alƙasim magana cikin ɓacin rai, idanunsa na kansu, wanda sam bata iya jin abin da yake gaya masa illa bakinsa da ta gani yana motsawa. Murya ce ta cigaba da yi mata amsa kowa cikin kunnenta. A hankali ya dinga juye mata zuwa Muktar ɗinta, sannan a jikinta ya soma rawa tamkar wadda aka soma cikin ruwan sanyi. Bata ankare ba ta ga yana ƙoƙarin juyawa ya bar gurin. Bata san lokacin da ta ga ɗaga murya cikin ƙaraji ɗaya da sabbin har waɗanda ke ɗaure da sun sautinta ta ambaci Muktar. Cak ya tsaya tare da waiwayowa yana duban ta. Kallonsa take tana takowa gurinsa a hankali. Tsayawa kawai yana duban ta. Tun ɗazu haushi ya tsaya mata a wuya tun da ya tsaya gun ya lura da yadda ta zuba masa idanu. Abin da ya tsana kenan cikin kafatanin halayen 'yan mata wannan ƙarnin, kallon tsayawa da ɗa namiji, babu wata kunya tattare da su. Muktar ne? Muktar kai ne? Kai ne Muktar? Dama kana nan? Dama baka mutu ba? Cikin ɓacin rai da ya mata kallon mai taɓin hankali ya dubi mama. After all ma ashe dai mai larurar taɓin hankali kuke tsaye da ita. Sai kun zo yadda za ku fidda tun kafin ta soma yi mutane ɓarna. Muktar ni ce ba Sumayyar ka ce Muktar, ni ke da taɓin hankali. Har yanzu bai gaskata mai hankali ba ce, amma sai ya nutsu tsaf ya dube ta. Babu alamun ma hauka tattare da ita. Ayyanawa ya kawai tsabar rainin wayo ne da san samun guri wanda ba tun yau ba ya gama haddace kissa tun samun guri na 'yan mata masu tusa kai kala-kala daban-daban. Wani tsaki ya ja, sannan cikin dakakkiyar muryarsa wadda ta sake taimakawa wajen sauro matan sauraron sa zuwa ta Muktar ya ce, ban ciki da hauka da gidadanci kin ji ko? Ki kama kanki tun bai gudu ba ya barki. Kama hanyar ki koma inda kika fito. Ya juya yana yunƙurin barin wajen, a zabure ta bi shi har ta soma nasarar riƙo dantsansa. Cikin tsananin ɓacin rai ya juya yana duban ta cikin idanu. Wani kallo ya jefa ta da shi wanda tabbas da cikin hayyacinta take tuni ta sake shi, sai dai sam ko a jikinta. Sake tafiya za ka yi ka bar ni? Sake ni! Ya daka mata tsawa. Ba zan sake ka ba, ita ma ta faɗa cikin tsawa da ɓacin rai. Take zuciya ta zunzuro shi, maran ta ya so yi, amma ya ga rashin dacewar hakan. Mai yiwuwa akwai taɓin ƙwaƙwalwarta da bata san tana da shi ba. Ya ga kuma alamar matuƙar ya ci gaba da tsayuwa za ta yi ma rungume shi kamar waɗannan yaran ta zubar masa mutunci. Saboda haka sai ya fincike hannun shi tare da tunkuɗa ta ta gaba. Wani irin zafi yake ji da haushinta. Baya ta yi cikin rashin ƙwarin jiki. Sun tsammaci za ta turje ta tsaya, sai kawai suka ga ta sulale ta zube baki ɗaya. Cikin firgici da tashin hankali Mahmud ya soma ƙallawa Amira kira, don babu damar taɓa wadda fitowar ta kenan shan iska bata san me yake faruwa ba. Ganin Sumayya kwance ya ɗaga hankalinta ta koma ciki a sukwane, nan suka kicibis da Anty Farida mamar Husna ta kamo hannun suka yo waje.
Ba Amira da Anty Farida ba, hatta Mahmud da Alkasim hankalinsu yayi matuƙar tashi, ko ma mamaki yake me ke faruwa haka, abu kamar drama cikin sakanni ƙalilan tana ta faman kiran Muktar Muktar, shi kuma wannan Almustapha ne, abin da suke tunani kenan. Cikin hanzari Anty Farida ta soma yunƙurin ɗaga ta taimakon Amira. Idan ka dubi fuskar wasu ɗaiɗaikun su 'yan matan da ke gun, jimami da tausayi ne bisa fuskar su, addu'a suke mata kan Allah ya sa ba goshin wahala da suka afka ba ne ita ma ta tafka cikin su, yayin da wasu daɗi ya rufe su kamar su taka rawa ko banza ba su zama su kaɗai ba cikin waɗanda suka rasa wannan damar. A hankali ta ja numfashi tana ambaton sunan Allah, idanunta ta buɗe, jinta take kamar ta tashi daga bacci. Wani idanunta ta sake lumshewa ta sake buɗe, kalaman Sumayya suka fara mata amsa kuwa cikin kunne. Take idanunta suka tara hawaye masu domin gaske suka soma bin gefen kumatunta. Sake rintse idanunta tayi, kamanninsa suka fara dawo mata ganin farko da tayi masa kafin idanuwanta su ruɗe ta. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana girgiza kai, tabbas ba Muktar ba ne, babu kamannin Muktar ma tattare da shi idan ka ɗauki murya. Me ya shiga kanta ta aikata hakan, sai ka ce wadda jinni suka shigo rayuwarta. Daga juyawa tunani saitin fuskar ta ta an turo screen ɗin waya, idanuwanta ta buɗe kan screen ɗin, shine wanda ta gani ɗazu, sanye yake da ƙananun kaya, kyakkyawar fuskar sa ƙunshe da murmushi, hotonsa ya cika fuskar wayar baki ɗaya. A yanzu ta sake tabbatarwa bata gama tsakaninsa da Muktar ɗin ba, sai ta waiwaya don ta ga wanda ke haska mata hoton. Amira ce zaune gefenta, hannu suka haɗa, sai ta janye wayar ta ta kashe ta tana duban Sumayya. Wannan yayana ne, mama da babanmu ɗaya, Ummi ita ta haife shi, sunan shi Mustapha ko Almustapha, duk ɗaya ne. Anty Jiji ta bani labarin waye Muktar a gunki, matuƙar suna kama da Muktar kuma yayi miki, na miki alƙawarin zaki mallake sa, duk da na san babban aiki na ɗauka kaina saboda sanin waye yaya man, amma abin da yayi miki ya ɓata min rai, ina jin tamkar ni aka yi wa, ko dan saboda wannan in dai kina son shi Amira Umman Khalifa, na miki alƙawarin auren sa. To kun ji fa masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Ubangiji ya haɗa mu a shiri na gaba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.